Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu Larabawa ne guda biyu a wani restaurant a London suka ba da odar abinci. Kafin a kawo abinci, ɗaya sai ya fita ba a gan shi ba. Daga baya can da ya dawo, sai ɗayan yake ce masa, "Wane, ina ka shiga? Mun ba da odar abinci ban ganka ba." Sai ya ce masa, "Ai na je yin sallah ne." Wannan ɗayan sai ya fashe da dariya. Ya ce, "Har yanzu kana da tunani irin na mutanen da. Sallah kuma, har yanzu kana sallah? Me zai kai ka sallah kuma kai kana zamani?" Sai ce, "Amma bari ma wasu tambayoyi, amma da Allah kar ranka ya ɓaci. Yanzu mu kaddara cewa ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka yi hajji, duk ibadan da aka ce a yi ka yi. Bayan ka mutu da ka je sai ka tarar da cewa ashe duk ƙarya aka yi maka, babu Allah, babu wuta, babu aljanna, duk abin da aka ma alƙawarinsa ka je ka tarar ashe duk babu. Ya za ka yi?" Wannan mutumin sai ce, "Ba zan yi nadama ba, ba abin da zan rasa. Na farko, sallah da na yi bata wuce exercise ba. Azumi da na ya ƙara min lafiya, hatta malaman likitoci wanda ba musulmai ba sun tabbatar da azumi yana ƙara lafiya. Aikin hajji kuma, muƙaddara cewa na tafi ziyara wata ƙasa, na haɗu da mutane, na yi mu'amala, na ji daɗi, na dawo. Abin da nake so nuna maka cewa shine, ƙaddara cewa bayan na mutu na tarar da cewa babu Allah, ba wuta, ba aljanna, ina so in tabbatar maka da cewa babu abin da na rasa kuma babu abin da zai same ni. Duk abin da na yi na bar shi a duniya." Ya ce, "Amma kai, bari in ma wannan tambaya. Kai yanzu da baka sallah, kake shan giya, kake zina, kake abin da ka ga dama, muƙaddara cewa kai yanzu ka ɗauka babu Allah, amma bayan ka mutu aka binne ka sai ka tarar akwai Allah, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, ya za ka yi?" Wannan mutumin sai shiru ya ƙi ya ba da amsa. Suka ci abinci suka watse. Bayan kamar wata ɗaya sai ya kira shi a waya, ya ce, "Wani, da Allah ina so ka zo mu sake haɗuwa a wannan restaurant da muka ci abinci." Suna haɗuwa, wannan ɗayan kawai sai rungume wancan wanda ya sallan, yana ta kuka, yana ta kuka. Ya ce, "Wallahi tun da kai mun tambayar nan na kasa bacci." Ya ce, "Yanzu ina mai tabbatar maka da cewa na fara yin sallah bayan na daina yin sallah shekaru 20 da suka wuce. Kuma na tabbatar maka da cewa gara a ce in yi ibada, muƙaddara ma cewa in mutu in je in tarar ba Allah, ba aljanna, ba wuta, ba zan rasa komai ba, akan in yi abin da na ga dama a nan duniya, in je sai in tarar akwai Allah, akwai hisabi, akwai wuta da aljanna." Allahu akbar. Ya so ya yi masa izgili akan yana riko da sallah. Shi kuma maimakon ransa ya ɓaci ya ci mutuncinsa, sai ya masa tambaya irin ta masu hankali, ya janyo shi zuwa ga hanya. Wannan kuma ya sanadiyan tubansa, ya dawo ya ci gaba da ibada. Allahu akbar. Idan ana maka izgili saboda riko da addini da kake yi, kada ka damu, ka yi musu tambaya ta hankali ko ka san hanyoyin da za ka yi ka janyo hankalinsu zuwa ga addini, domin shaiɗan ne ya riga ya ja su, ba su san abin da suke yi ba. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.